بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halittun Allah ga baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan muna gaida ‘yan uwa masu albarka da gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 11 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan huɗu shekara ta 2022 miladiyar Annabi Isa alaihi salam, wanda muna cikin tafsirinmu na Alƙur'ani a cikin wannan wata mai albarka. Muna cikin Suratul Anfal. Jiya mun tsaya a daidai ƙarshen aya ta nawa ne? Aya ta 3, aya ta 4 kenan. Yau za mu tashi akan aya ta 5 daga cikin Suratul Anfal. Shi Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون. يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون. وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين. ليحق الحق ويبطل الباطل ولو كره المجرمون.
To, a cikin wayannan ayoyin, bayan shimfiɗin da muka yi a karatunmu na jiya, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana bayani akan wato siffofi na imani na haƙiƙa da kuma abubuwan da ya kamata musulmi mumini ya siffanta da su saboda samun cikan imaninsa. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya gabatar da wato bayani akan siffofin muminai kamin labarin da yake son ya bamu na abin da ya abku a lokacin yaƙin Badar tsakanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma mushrikan Makka. Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu labarin wa'yancan siffofi na jiya da muka yi bayani a kai, saboda su ne siffofin da ya kamata musulmi mumini ya siffanta da su, kuma duk wanda ya tsayu da waɗannan siffofin ya kiyaye su, to istaqamat ahwaluhu, halayensa za su daidaita, al'amuransa na addini da na rayuwa za su daidaita, sannan ayyukansa da zai aikata a ƙarƙashin wannan imanin, saboda dama imani mun arrafa sa cewar wani abu ne da ake tabbatarwa a cikin zuciya, amma ayyukan da gaban jiki za su aikata su ne suke imani ne imani na gaskiya. To yana kai mai shi zuwa ga aikata kyawawan ayyuka, wanda kuma waɗannan ayyuka kyawawa Na daga cikin mafi girmansu yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki shi ya ce, kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haqqi wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Ai kamar yanda Ubangijinka ya fitar da kai min baitika, daga gidanka, domin tafiya wannan yaƙin na Badar, domin tarban wannan ayari na Ƙuraishawa da ya fito daga ƙasar Sham. Ubangiji ya fitar da kai ta hanyar gaskiya. Wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun. Duk da waɗansu daga cikin muminai sahabbanka suna ƙyaman haka, saboda wannan shine karon farko da za a fita aje wajen yaƙi, don haka ba su san me yaƙi yake nufi ba, don haka abin shi ya firgita waɗansu daga ciki. To fakama anna imanahum huwa al-imanul haqiqi, kamar irin yadda imanin sahabbanka waɗanda suka yi hijira da kai daga Makka suka bi ka zuwa Madina, imani ne na gaskiya. Saboda in imani ba na gaskiya ba ne, waɗanda suke ba masu imanin gaskiya ba, ai can kuka bar su a Makka, ba su yi hijira suka bi ku zuwa Madina ba. Sannan wa jaza'uhum huwa al-haqq allazi wa'adahum Allahu bih. Sakayyar da Allah subhanahu wa ta'ala zai musu kuma sakayya ce ta gaskiya, shine abin da Allah ya musu alkawari na nasara da za su ci a wajen wannan yaƙi, kuma ga lada da za su samu, ga ganimar da kuma za su dawo da ita. To kazalika akhraja Allahu rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, haka Allah ya fitar da manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama min baitihi ila liqa'il mushrikin fi Badrin, daga gidansa a Madina ya fitar da shi domin ya je ya haɗu da mushrikai a wajen yaƙin Badar. To wannan fitarwan Allah ya ce ya fitar da manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bil haqqi, da gaskiya, allazi yuhibbuhu Allah ta'ala wa qad qaddarahu wa qadahu, wanda wannan fitan dama Allah yana son a yi ta, kuma ya riga ya kaddarta za a yi ta, kuma ya riga ya hukunta abin da zai faru a cikin wannan fitan idan an riga an fita. Wa in kana almu'minuna lam yakhtaru bi balahum fi dhalika alkhuruj annahu sayakunu bainahum wa bain aduwwihim qital. A yayin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito da sahabbai, su ba su sa a cikin kansu cewar a wannan fitan in an fita za a iya ayyaki ba, ba su sa wannan a kansu ba. Domin fahina tabayyana lahum anna dhalika waqi'un, bayan sun fita daga Madina da niyyan za a je a tayi ayarin dukiyar Qurayshawa da za ta fito daga wato ƙasar Sham. To a yayin bayan fitan ne sai ya bayyana musu cewar ba mamaki fa cikin wannan fitan yaƙi fa zai iya afkuwa. To bayan wayyanan wannan a gansu nan ne ja'ala fariqun minal mu'minina yujadiluna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Nan ne waɗansu daga cikin muminai shi suka ɗan fara jayayya da inkarin wannan fitan da inkarin wannan yaƙin tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa yakrahuna liqa'a aduwwihim, suna ƙin haɗuwa da maƙiya a cikin wannan halin, saboda sun ji labarin cewar haɗuwar za ta iya kawo yaƙi. To haka shi wannan ya jefa tsoro a cikin zukatan wasu daga ciki kamun su fahimci haƙiƙanin abin da Allah ya yi tanadi da kuma alƙawarin da Allah ya yi wa manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka annama yusaquna ila al-mauti wa hum yanzurun. Allah ya ce suna jin tsoron haɗuwa da maƙiya, ka ce dai ana tunkuɗa su ne suwa mutuwa alhali suna ji suna gani. Ma'ana kamar ga mutuwa ce kana gani a gabanka kuma shi ana tunkuɗa ka akan dole dole ka je shi ka mutu. Wal halu anna hadha la yanbaghi ma'ahu. Alhali abin da ya kamata, abin da ya dace shine kar su ji tsoro, kar su firgita. Wannan tsoron da suka ji na haɗuwa da maƙiya saboda ta yiwu a yaƙi bai dace da su ba su yi haka.
Khususan ba'da ma tabayyana lahum anna khurujahum bil haqqi wa mimma amara Allah bih. Sannan balle ma Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana musu a harshen manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewar wannan fitan da suka yi, sun yi shi ne akan gaskiya, sun yi shi ne akan umarnin da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma Allah da kansa ne ya yadda a yi wannan fitan. To idan Allah ya yadda a yi abu, ko da a zahiri ana ganin hatsari a cikin wannan abun, amma a haƙiƙa alkhairi ne ga wanda Allah ya ce ma ya je ya yi wannan abin. Misali, in mun ɗauki Annabi Musa alaihi salam, lokacin da Allah ya yi masa umarnin cewar ya fita cikin dare da Banu Isra'il, ya bar garin Misra, ya gudu da Banu Isra'ila daga gidan Fir'auna. Bayan Annabi Musa alaihi salam ya aikata hakan, Fir'auna ya bi sawunsu, har Allah yake ba mu labari a cikin Alƙur'ani cewar falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Lokacin da jama'a guda biyu suka tsinkayi juna, ga Annabi Musa da Banu Isra'ila sun zo dab da bakin teku, ma'ana hanya ta datse saboda gaban ruwa ne. Sannan a baya kuma ga Fir'auna kuma ya tinkaro su saboda ya gano cewar sun fice sun bar Misra tare da Annabi Musa alaihi salam. A nan ne waɗansu daga cikin mutanen Annabi Musa shi suka razana, shi suka tsorata, shi suka ce wa Annabi Musa alaihi salam, kaga muna zaman zaman mu a Misra, duk da muna cikin azaba, ka tashi ka fito da mu, yanzu ga Fir'auna nan ya biyo mu, kuma inna lamudrakuna, za a cin mana. Saboda me? Saboda su ba su san sirrin da ke tsakanin annabin Allah Musa alaihi salam da ubangijinsa ba, cewar wannan fitan Annabi Musa bai yi shi ba akan ra'ayin kansa, umarni ne na Allah ya bashi cewar fa asri bi ibadi laylan, ka fita da bayina tun cikin dare, kuma innakum muttaba'un. Allah ya riga ya gaya wa Annabi Musa cewar za a bi ku. Don haka lokacin da suka ce wa Annabi Musa inna lamudrakun, Musa kaga za a cin mana fa, Annabi Musa bai kalli tekun da ke gaba ba cewar ba hanya, kuma bai kalli cewar baya ba ta komuwa ba saboda ga Fir'auna ga su a tsakiya. Kai tsaye shi ya ce kalla, ya ce bayyuwa, maganar za a cin mana ba zai yi ba. Ba zai yi ba ta ina? Alhali gaba ba hanya saboda ruwa ne, baya kuma ba za ta komu ba, Fir'auna ne kuma ka ce ba zai yi ba. Shi ya ce inna ma'iya rabbi, domin tare da ni akwai Ubangiji na. Ai wannan fitowar da na yi dama ban yi shi akan karambani ba, ban yi shi akan ra'ayin kaina ba, Ubangiji na ya ce in fita, to da ya san bai min tanadin hanyar tsira ba, da ba zai umarce ni da fita ba. Don haka inna ma'i rabbi, tare da ni akwai Ubangiji na, sayahdin, kuma zai shiryar da ni, shi zai nuna min hanyar da zan tsira. To da yake Annabi Musa yana da tsananin thiqa da yarda da ubangijin da shi ne ya ce ya fita, a ƙarshe ya nuna masa hanya ko bai nuna masa ba? Ya nuna masa hanya. Saboda shi Allah ya ce wa Annabi Musa idrib bi asakal bahar, ya Musa ɗauki wannan sandar naka ka bugi teku da ita. Annabi Musa yana bugun teku da wannan sandan, Allah ya ce fanfalaqa, shega tekun ya ɓari, fakana kullu firqin ka azim, she kowane ɓari daga cikin ɓare biyu da wannan tekun yayi ya zama kamar wani katon dutse. She ga hanya ta fita busasshiya a tsakiya. Annabi Musa ya shiga da shi da Banu Isra'ila suka tsira. Bayan Fir'auna shi kuma ya shigo da shi da nashi rundunar, Allah Maɗaukakin sarki ya sake cewa Annabi Musa ɗauki sandar taka sake bugun tekun da ita. Annabi Musa yana ɗaukan sandar ya buga, shi kenan shiga waɗannan ɓarin biyu na ruwa sun koma a wajen su, Fir'auna da shi da rundunansa gaba ɗaya sun halaka. Da Allah ya zo yana tunatar da Banu Isra'ila wannan ni'imar a cikin suratul Baqara ko ce Allah ce wa iz faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Yace ku tuna lokacin da muka bare muku teku saboda mu saman muku hanya, bayan kun riga kun ɗebe tammaha, kun razana, kun tsorata, har kun ce wa Annabi Musa ai za a cin muku. Fa anjaynakum, muka tsirar da ku, Wa aghraqna ala fir'aun, muka halakar da fir'auna da shi da mutanensa, wa antum tanzurun. Ba wai bayan kun tafi aka yi wannan a bayan idon kuma balle ku ce ai labarin ba na gaskiya ba ne. A'a, kuna tsaye a gaban idon ku duka wannan ya faru. To shine lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Madina, wato yayi wannan fitan zuwa yaƙin Badar. Shi Allah ya san da cewar yaƙi zai faru. Allah ya san da yaƙi zai faru. Shi yasa ya kira wannan fitar bil haqqi, cewar fita ce da Annabi yayi akan gaskiya, saboda Allah ya umarce shi da yayi wannan fita. To shi yasa wannan razana da tsoratan da waɗansu daga cikin sahabbai suka yi da bai kamata su yi shin ba, ballantana ma kuma ya bayyana musu cewar wannan fitan fa manzon Allah ya yi shi ne akan gaskiya, kuma yana daga cikin abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi. To fa bi hadhihi alhal laysa lil jidali fiha mahal. A lokacin da labari ya tabbata maka cewar abin da kake ganin alaman hatsari ne, ba hatsari a ciki, saboda ga zaman daga Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ga aminci daga Allah ya tabbatar maka da cewar abin da kake jin tsoro ba zai faru ba, kuma ya tabbatar maka cewar zai taimake ka, cewar zai agaza maka. Kaga nan jayayya akan wannan al'amarin ma bai ma taso ba, saboda kana da tabbat cewar taimakon Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da kai. Shi yasa duk abin da Allah ya yi umarni ya ce ka yi ko ya ce bawa ya yi, ko da hankalinka ya sawwara maka cewar akwai wata matsala cikin wannan abin, to abin da zai kwantar da hankalinka ya baka natsuwa, wai wannan abin umarni ne daga Allah ko ni na sa kaina? Idan kai ne ka sa kanka, to babu mamaki hatsarin da kake hange zai iya faruwa. Amma idan umarni ne daga Allah shi ya ce ka yi, to ka tabbatar da cewar zai baka kariya a cikin wannan aiki. Don haka li'annal jidala mahalluhu wa fa'idatuhu inda ishtibahil haqqi wal tibasil amr. Jayayya da gardama akan wani al'amari, ana cewa ka yi, kana cewa a'a ba zan yi ba, i kana ce a'a ba zan yi ba, wannan yana da amfani ko mahalli ne a inda al'amurra suka shige maka juna, ko inda aka ce gaskiya da ƙarya ta cakuɗa, kana da shakku da kwankwanto akan al'amarin. To amma abin da Allah da kansa ya ce maka cewar wannan abin gaskiya ne, kaga babu zancen maganan kwankwanto ciki, babu zancen maganan tsoro a ciki, ballantana zancen wato shakka akan wannan al'amari. Fa amma iza wadaha wa bana, amma in al'amari ya riga ya bayyana a sarari cewar Allah ne ya ce a yi, to fa laisa illa al-inqiyada wal iz'an. Babu abin da ya kamata mumini ya yi shi ya miƙa wuya, ya sallama, ya saurara, kuma ya bi wannan umarnin da Allah da manzon shi suka yi masa. Hadha wa kasirun minal mu'minina lam yajri minhum min hadhihi al-mujadala shay'un wala karihu liqa'a aduwwihim, wa kadhalika alladhina atabahumullahu in qadu lil jihadi ashadda al-inqiyad. Wannan wato karahan da Allah ya ambata da ya ce wa inna fariqan minal mu'minina lakarihun, wa'yansu daga cikin muminai suna ƙin wannan fita da kuma haɗuwa da makiya. Wannan ya faru ne kamun su fahimci haƙiƙanin abin da fitan take ciki, kamun kuma su samu kwanciyar hankali da natsuwa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar musu da alƙawalin da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Amma daga baya, bayan sun fahimci haƙiƙanin al'amarin, hankalin kowa daga cikinsu ya kwanta, kuma sun ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam haɗin kai, kuma sun masa biyayya, kuma sun fuskanci wannan fitan wato da zarinta da kuma kuzari, wanda a ƙarshe wannan shine ya kai ga cin nasara a cikin wannan yaƙi da aka yi. Don haka shi Allah ya tabbatar da digadugansu. Sannan wa qayyada lahum min al-asbabi ma tatma'innu bihi qulubuhum. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya saman musu dalilai da hanyoyin da za su samu natsuwa da kwanciyar hankali cewar lallai akwai taimakon Allah tare da su wato a cikin wannan tafiya, kamar yadda za mu yi bayani wato a gaba insha Allah ta'ala.
Shi Allah ya ce yujadilunaka fil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Yujadilunaka, suna jayayya da kai ya Rasulullah, fil haqqi, a cikin gaskiya, ba'da ma tabayyana, bayan wannan gaskiyar ta riga ta bayyana, ka'annama yusaquna ila al-maut, kai ka ce dai ana ƙoƙarin tunkuɗa su ne zuwa mutuwa, wa hum yanzuruna, alhali suna ji suna gani. Shi Allah ce wa iz ya'idukumullah.
وإذ يعدكم الله إحدى الطائفتين أنها لكم وتودون أن غير ذات الشوكة وتودون أن غير ذات الشوكة تكون لكم ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويريد الله أن يحق الحق بكلماته ويقطع دابر الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa iz ya'idukumullahu, ku tuna lokacin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yayi muku alƙawarin ihda ta'ifataini, ɗaya daga cikin jama'an nan guda biyu ko ɗaya daga cikin ɓangarorin nan guda biyu, annaha lakum, cewar za ta tabbata a gare ku. Asalin wannan yaƙi na Badar, kamar yadda muka sani, fitan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tare da sahabbai daga Madina sun fita ne saboda su gitta ma wani arere wadda ta fito tare da Abu Sufyan ibn Harb, wanda asalin wannan arayin raƙuma ne da dukiyoyi na Ƙuraishawa mutanen Makka, wato wanda suka fito daga Makka zuwa ƙasar Sham, wanda mun san sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da suka yi hijira daga Makka da yawa an ƙwace musu dukiya, da yawa sun fita sun bar gidajensu, sun bar dukiyoyinsu, sun bar iyalansa, sun bar komai da komai nasu a Makka, ke suka yi hijira suka tafi Madina. Don haka da yawa daga cikin kason dukiyar da ma Qurayshawan suka kwasa kuma suke kasuwanci da su tsakanin Makka da Sham, wata dukiyar ta musulmai ce da suka tafi suka bari. To haka lokacin da labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewar ai ga wani arayi na raƙuma za su fito daga Makka zuwa Sham, Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya fito, kuma ya ji labarin cewar wanda yake jaye da wannan arayin shine wato Abi Sufyan ibn Harb, kuma ƙafila ce babba, ma'ana babbar tawaga ce. Ya ce babbar tawaga tana ɗauke da raƙumma da dama da kuma dukiya mai ɗimbin yawa. To lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin wannan cewar wannan arayin sun je ƙasar Sham, an yi kasuwanci, an ci riba, an kwaso dukiya, kuma an kamo hanya za a komo Makka. To Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya tada wata jama'a daga cikin sahabbansa a nan Madina. Ya fita, wa'insu malamai suka ce a cikin rundunar da bata wuce ta mutum 300 ba, mutum 300, saboda wannan lokacin musulunci yana sabon kafuwa, ba a yi yawa ba, tunda an zo a Madina ana neman zaunuwa tukuna kamin a fara shiga cikin sassa daban-daban da makwabta don yin da'awa. Don haka musulman ba su wuce iya waɗanda suka yi hijira daga Makka da kuma waɗanda aka zo aka tarda a Madina ba. Don haka musulmai ba su da yawa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fita a cikin rundunar da bata wuce mutum 300 ba. Wayansu malamai suka ce 300 da ‘yan kai, 300 haka da goma sha. Tare da su akwai abin hawa guda 70, abin hawa guda 70 kacal. Su kuma rundunar na sahabbai duka yawansu bai wuce mutum 310 wani abu ba. Wa'annan ababen hawan guda 70 a kansu ne suke canjejeniya, in wa'annan suka hau aka yi tafiya shi su sauka su ba wa'ansu kuma su hau, kuma akan wa'annan ababen hawan kuma suke ɗauke da duk kayayyakinsu. Kaga wannan yana nuna tsananin rauni Wato da sahabbai suke ciki a wannan lokacin na rashin imkaniyat, shine kayan aiki bai ishe su ba. Tunda ina ma a ce mutane 300 nan da wani abu, kowanne yana da abin hawansa nasa na kansa, amma saboda ƙarancin hali ba a iya aka samu hakan ba. Mutum 310 wani abu dukansu abin hawa 70 ne suke amfani da shi. Kaga akwai wato karanci kenan. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya bi labarin su, fa kharaju liman'i irahum fi adadin kathirin wa udadin wafira min as-silahi wal khayl. Yanzu Qurayshawa daga can su kuma shi suka ji labari a Makka cewar fa ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fito a cikin wata 'yar ƙaramar runduna domin su tare arayin ku da suka fito daga ƙasar Sham. Shi suka ce to ai haka ba zai faru ba, tunda mu muna da yawa kuma muna da makamai. Don haka ya za mu bar mutane 'yan kaɗan, 'yan tsiraru su fito su tare mana dukiya muna ji muna gani? Don haka su ma daga Makka shi suka ɗarmo tasu ɗamara a cikin adadi mai yawa da kuma makamai masu ɗimbin yawa, ga ababen hawa, dawakai, ga raƙuma, ga jakuna da saurarrakinsu, ga kuma waɗanda suke tafiya a ƙasa, wanda malamai suka ce adadinsu yana kusan mutum 1000 misali. Kaga sahabbai duk ba su wuce mutum 310 wani abu ba, su kuma sun fito a cikin mayaƙan da suka kai adadin mutum 1000, kenan sun ninka su kusan uku ma, sun ninka musulmai kusan ninki guda uku ma. To Allah Maɗaukakin sarki shi yayi ma muminai alƙawari cewar ɗaya daga cikin wannan jama'ar guda biyu, imma ta musulmai ko ta kafirai, to ɗaya daga cikinsu za ta ci nasara a cikin wannan yaƙi da za a yi, kuma za ta mori wannan arayin na dabbobi da kuma dukiyan nan wato da suka fito daga ƙasar Sham. Ko kuma Allah zai ba musulmai nasara su ci yaƙi su karkashe masu muhimmanci daga cikin Ƙurayshawan Makka. Ɗayan biyu za ta faru, ko su ci nasara wajen samun ganima, ko su ci nasara a wajen yaƙi da kuma karkashe manya masu faɗa a ji wato daga cikin mutanen Makka. To su cikin wannan alkawarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa muminai, shi suka kalli me suka fi buƙata a wannan lokaci daga cikin waɗannan abubuwa guda biyu da Allah ya musu alkawari. Shi suka ga halin da suke ciki a wannan lokacin, suna da tsananin buƙata zuwa ga me? Zuwa ga dukiya tukuna, saboda shi an same ta sannan za a samu kafuwa da kyau a Madina. Shi an same ta tukuna sannan wasu masu rauni za su samu ƙarfafa. To haka kamin maganan cin nasara na yaƙi tukuna a ce an karkashe kafirai misali, ga abin da aka fi buƙata a yanzu, saboda akwai talauci a wannan lokaci kuma akwai ƙarancin hali a wannan lokacin. Don haka she muminai suka zaɓi Allah ya ba su nasaran samun wannan arayin dai tukuna. Wannan shine zaɓinsu. To amma Allah subhanahu wa ta'ala da yake farko da ƙarshe duka nashi ne, da aka zo ƙarshe shi ya ba su duka, suka ci nasara a wajen yaƙin, sannan kuma suka samu ganima, wadda wannan ganimar ai ita ce tun can farko suke yi wa Annabi tambaya ko da Allah yake cewa yas'alunaka 'anil anfali, suna tambayanka akan wannan dukiyar ta ganima da aka samu bayan ƙare yaƙin Badar, wai yaya za a yi da ita, tsakanin wa da wa za a raba wannan ganimar? Shi Allah ce qulil anfalu lillahi war rasul, ka ce musu wannan dukiyar da aka samu ta ganima ba ta kowa ba ce, ta Allah ce da manzon shi. Don haka su ne za su sarrafa ta yanda suke so, su za su sanya ta a inda suke so, kuma su za su raba ta a tsakankanin waɗanda suke so. To saboda ƙarancin zati, ƙarancin hali da musulmai ke ciki a wannan lokaci, shi suka zaɓi Allah ya ba su nasara, ma'ana su samu wannan arayin tukuna. Walakin Allah ta'ala ahabba lahum, shi dai Allah ya so musu, wa arada amran a'la mimma ahabbu, ya so musu wani al'amari wanda ya fi abin da su suka so.
Ma'ana ka so abu, shi kuma Allah shi ya so maka fiye da wanda kai kaso. A baka zaɓi tsakanin biyu, shi ka zaɓi wanda kake ganin shi ne ka fi buƙata, shi ya fi zama baruranka. To in Allah ya so ma alkhairi, shi baka biyun duka. To su sun zaɓi arayi, Allah kuma subhanahu wa ta'ala shi ya zaɓa musu abin da ya fi abin da su suka so wa kansu. Don haka arada an yadfaru bin nafiri allazi kharaja fihi kubara al-mushrikin. Don haka shi Allah subhanahu wa ta'ala ya so tukuna ya ba su nasara su ci wannan yaƙin, saboda a cikin wannan tawagar yaƙin da mushrikai suka fito a cikin na mutum 1000 akwai manya-manyan Qurayshawa waɗanda suka cutar da sahabbai, suka cutar da musulmai tun a Makka kamun a yi hijira. Kuma ga baki ɗayansu shi suka fito da takaici na su ƙara walaƙanci akan walaƙancin da suka yi ma musulmi tun suna a Makka kamun su yi hijira. Don haka shi wannan ta zama wata babbar dama ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar maƙiyan da suka koro ku daga Makka, suka walakantar da ku, suka ci mutuncin ku, to ga sunan kuma sun fito a cikin wato wannan tawagar domin kare wannan arayin nasu. Kuma Allah ya yi alkawarin zai ba ku nasara a cikin wannan yaƙi. Don haka fa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi. Allah madaukakin sarki shi ya so ya tabbatar da gaskiya, shine musulunci da tauhidi, bi kalimatihi, da kalimominsa, wa yaqta'a dabiral kafirin. Sannan Allah ya yanke duk wata dubara da kafirai suka kulla saboda su cutar da musulunci ko don su cutar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shi da sahabbansa. Shi Allah ce li yuhiqqal haqqa, saboda dai Allah ya tabbatar da gaskiya, ai saboda ya bayyana gaskiya, wa yubtilal batila, ya kuma ƙara lalata ƙarya. Alhaqqa a nan shine musulunci, albatil kuma shine kafirci. To saboda Allah ya tabbatar da musulunci, ya sake ƙara rusa kafirci, Allah Maɗaukakin sarki ya sa abin da ya faru a ran nan ya faru. Kuma hakan Allah ya hukunta zai faru ne walau karihal mujrimuna, ko da mujrimai sun ƙi, ko da mujrimai ba su so hakan ya faru ba, ko da ba su ji daɗin hakan ba, ko da sun ɗauki mataki don hana hakan, amma shi ya faru saboda Allah ya riga ya ƙaddarta. Kuma haka aka yi, mutum 300 nan da 10 su suka ci nasara akan mutum 1000 ko kuma sama da 1000, saboda waman nasru illa min indillah, dama nasara daga wajen Allah take. Don haka duk lokacin da ka dogara ga Allah, in dai kana akan gaskiya, to wanda yake kinka ko wanda yake neman ya rusa ka, komai yawansa komai ƙarfinsa, ba zai iya cin nasara a kanka ba. Saboda me? Saboda kai taimakon Allah yana tare da kai, shi kuma fushin Allah ne ke tare da shi. Shi Allah ya ce,
إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم وما النصر إلا من عند الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ce iz tastaghisuna rabbakum. Allah yana tunatar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ni'iman da ya musu a lokacin da suke ganin abin da ya fi ƙarfinsu a gabansu, wanda in Allah bai taimake su ba, in Allah bai agaje su ba fa ba za su iya ba. Domin ba yanda za a yi mutum 310 kuma ga raunin kayan aiki, ga raunin abin hawa, ga raunin makamai, su zo su yaƙi gaba da gaba da mutum 1000 waɗanda suke da ƙarfin makamai da ƙarfin ababen hawa kuma su ci nasara in ba da taimakon Allah ba. Don haka shi suka fara da neman taimakon Allah, shi suka fara da addu'a da neman Allah ya agaza musu a cikin wannan fitan da suka riga suka yi, wanda kuma ga dukkan alama suna so ko ba sa so shi an yi yaƙi cikin wannan tafiya. Shi Allah ya ce to ku tuna iz tastaghithuna rabbakum, lokacin da kuke neman taimakon Ubangijinku, kuke neman taimakon Ubangijinku saboda ku kun san da ba za ku iya ba. Wannan ni'ima ce daga Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da kuka ga Ga kunan kun yi kusa da makiya, kun fito daga Madina, tafiya ta yi tafiya, har ga makiya kuna tsinkaya, tabbat haɗuwa ta kusa. She kuka nemi taimakon Ubangijinku, wa talabtum minhu an yu'inakum wa yansurakum, kuka nemi Ubangijinku ya taya ku, kuka nemi Ubangijinku ya taimake ku. Idan Allah baya tare da kai, in ka shiga cikin halin tsanani, in ka shiga cikin halin buƙata, kana ɗaga hannu ka roƙe shi, shi kuma shi ya juya maka baya, saboda baya son ka, saboda baya tare da kai. A inda kake gane Allah na son ka, she lokacin da zaka shiga cikin matsatsi, inda kake bukatan taimakon Allah, she ka lalabo shi, she kaga baya tare da kai. Wannan babbar alama ce da za ta nuna maka cewar Ubangiji baya tare da kai. Haka babban alaman da zaka gano cewar Allah na son ka, babbar alaman da zaka gano cewar Allah na tare da kai, shine lokacin da ka shiga tsanani ko wani al'amarin da ya fi ƙarfinka, shi ka ɗaga hannu ka nemi taimakon Allah, kuma shi ya taimake ka a daidai lokacin da kake buƙatar wannan taimakon. To ni'iman da Allah ya muku shine kuna roƙon shi ya taimake ku, kuna roƙon shi ya ba ku nasara. Fastajaba lakum, kai tsaye shi ya amsa muku, kai tsaye shi ya karɓa muku. Wa aghathakum bi'iddati umur, ya taimake ku da al'amurra masu yawa a cikin wannan yaƙin na Badar. Daga cikin abubuwan da Allah ya taimaki musulmai da su, annallaha amaddakum bi alfin minal mala'ikati murdifi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukar da mala'ika alfin minal mala'ika, mala'ika 1000, su 300 ne da goma sha wani abu, kafirai kuma su 1000 ne. Kai ko mala'ika ɗaya kacal Allah ya aiko, kamar mala'ika Jibrilu misali, ya ce je ka kama ma musulmi yaƙi. Kai in mala'ika Jibrilu ya zo, mutum 300 nan da goma sha, kowa ya koma gefe ya sa ido, mala'ika Jibrilu shi kaɗai shi ya yaƙin. To ballantana mala'ika 1000. Daga cikin taimakon da Allah ya muku na roƙon da kuka yi ya taimake ku, ya ba ku nasara akan maƙiyanku, Allah ta'ala shi ya ƙarfafa ku, ai amaddakum, ya ƙarfafa ku bi alfin minal mala'ikati murdifi, mala'ika 1000 waɗanda suka zo suna bin juna, a laye suna bin juna don su taimake ku a wajen wannan yaƙi. Allah ce wama ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan saukar da mala'ikun don su taimake ku a wajen wannan yaƙin na Badar ba, illa bushra lakum, she saboda hakan ya zama albishir a gare ku, ma'ana ya zama abin da zai faranta ranku, saboda farkon al'amarin kun katse, kun tsorata, kun firgita, har ma wasu daga cikinku sun fara jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Don haka saukar da mala'ikun wani abu ne da zai baku natsuwa, wani abu ne da zai ƙara baku sabati, tabbata da juriya akan cewar lallai akwai taimakon Allah tare da ku. Saboda in da ku kuna ku 310 kaɗai, yanzu gashi Allah ya saukar muku da mala'ika 1000, kenan kuna da mayaƙi 310 wani abu. A yanzu kam da ku da kafirai, wa ya fi ƙarfin wani, wa ya fi wani yawa, wa ya fi wani shiri? Tabbat ku kun fi ƙarfi, tabbat kun fi yawa, kuma tabbat kun fi shirin yaƙi, saboda mala'iku ne suke tare da ku. Abu na biyu, banda albishir, mun saukar da wa'annan mala'ikun walitatma'inna bihi qulubukum, saboda zukatanku su samu natsuwa, saboda ku samu kwanciyar hankali cewar lalle Allah yana tare da ku kuma zai taimake ku. Wa illa, amma in ba don wannan ba, fan nasru biyadillah, cin nasara a hannun Allah yake subhanahu wa ta'ala. La bi kasrati adadin wala udadin, ba da yawan runduna ba, kuma ba da yawan makamai ko kayan da aka yi tanadi domin yin yaƙi ba. Kun ga kamar irin abin da ya faru a lokacin da aka je ma'arakat Mu'ta ko yaƙin Mu'ta, wanda yaƙi ne mai ban mamaki, wanda yake tabbatar da taimakon Allah da kuma agajin da Allah yake yi wa muminai a koda yaushe a lokacin da suke akan hanyar gaskiya. Ghazwatu Mu'ta shi ma wani yaƙi ne da Allah ya taimaki musulmai bisa ga suna ga kaɗanci kuma suna da ƙarancin Shiri na yaƙi, kuma ga ba su da yawa, dukkan rauni ya tattara da su, amma da yake yaƙin ya ayyana, ya kama, dole ya kamata a yi shi. Kuma suka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da suka yi muwajaha da adadi mai yawa na kafirai, amma a ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam ya aika wani daga cikin sahabbansa da takarda zuwa ga wani daga cikin sarakin Nasara, ya kai masa wannan takardar. Takarda ce da take ɗauke da saƙon kira zuwa ga musulunci da kuma tauhidi. Wannan sahabin she biyo wani ɗan gari, she aka kashe shi a wannan garin. Labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina cewar fa ɗan aiken da ka aika bai isa inda ya kamata ya je, an tare shi a gari kaza kuma an masa kisan gilla. Wanda mun san a cikin ƙa'ida ko ta tsakanin ƙasa da ƙasa akwai abin da ake ce ma almarasil ko envoyé spécial ko. To ko da a ce ana cikin gumurzun yaƙi tsakanin ƙasa da ƙasa, to wa'annan les envoyés spécial kin ba a taɓa su. Shi yasa shi ku ga wasu ƙasashe ana yaƙi, shi ga 'yan jarida da masu taimakon agaji da sauransu cikin mayaƙa, su ba a taɓa su. Saboda me? Saboda taɓa su yana iya jawo fushi tsakanin wanda ya aiko su da kuma inda aka aikan. Duk da musulunci na da rauni a wannan lokacin, kuma musulmai ba su da yawa a Madina, da labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi Annabi ya ce, a to wannan ba za mu zira ido ba, dole mu yi wani abu. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kulla runduna ta mayaka na mutanen da ba su wuce mutum 2,000 ba. A wannan lokacin musulunci ya dan fara kwari kaɗan. A lokacin Badar kaga ba a iya aka yi mobilizan fiye da mutum 300 ba, amma da aka zo yaƙin Mu'utakin har an iya an tada mayaka mutum 2,000. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanya musu shugabanni guda uku. Na farko Zaid ibn Haritha, na biyu Ja'far ibn Abi Talib, dan uwan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, na uku shine Abdullahi ibn Rawaha, wanda yake shi dama dan Madina ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku je, wa'annan su ne shugabannin ku guda uku, su za su jagorance ku. In aka kashe na farko, na biyu ya ɗauki tuta, in aka kashe na biyu, na ukun ya ɗauki tuta. A lokacin da kafirai suka ji labari, kamar irin yanda mushrikai suka ji labari nan a lokacin yaƙin Badar, nan da nan su ma shi suka tattara nasu runduna, masu kawo masa taimako suka kawo taimako, shi da suka haɗa runduna na mayaka sama da mutum 200,000. A lokacin da shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam duka mutum nawa ya aika? Mutum 2,000. To ka ƙirga mini yaƙin da za a yi mutum 2,000 kwantar mutum 200,000, kai in kana cikin wayannan mayaƙan ya zaka ji? Amma abin mamaki inda nake so na kai shine, a lokacin da suka fita suka zo wannan ɗan garin da ake ce ma Ma'an, shi suka ɗan yada yango a nan. Nan inda suka yada zango, shi suka aika wani ɗan leƙen asiri ya je ya dubo masa irin tanadin da makiya suka yi. Da ya je ya gani, shi abin ya tada masa hankali. Shi dawo ya ce musu gaskiya yaƙin nan ba zai yi ba, saboda mu duka ba mu 2,000 ne kacal. Shi kuma makiyin da za mu je mu kai mahari ya gaya wa makwabtansa da waɗanda yake da tahaluf da su, sun aiko masa runduna da taimakon mayaka, ya haɗa mayaka 200,000. Ya za mu iya mu yaƙi kansu? Shi suka tsaya shawara, suka ce to me za mu yi? Wa'yansu suka ce a tunda yaƙin nan ba zai yi ba, mu koma Madina. Wa'yansu suka ce a'a, ba za mu koma ba ba da izinin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam, amma za mu iya mu rubuta takarda shi mu aika ma Annabi halin da muke ciki, ko ya aiko mana da ƙarin mayaƙa, ko ya umarce mu ya ce mu koma Madina. To a wannan lokacin in mun koma ba mu yi laifi ba, saboda mun koma ne bisa umarninsa. To daga cikin waɗannan shugabannin guda uku, Abdullahi ibn Rawaha shi tashi ya miƙe ya ce ya jama'a, maganar mu koma Madina ba ta taso ba. Na biyu, maganar mu rubuta takarda mu aika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ma ba ta taso ba.
Yace innal lati takrahun hiya allati kharajtum tatlubun. Abinda kuke ki, kar ku manta fa shi kuka fito nema, ita ce shahada. Yace ku kama hanya mu tafi. Intaliqu fa inna ma hiya ihda al-husnayn. Yace ku kama hanya mu tafi. Duk abin da zai faru akan mu ɗayan biyu ne, kuma dukansu masu kyau ne. Imma dhuhuru, ko mu ci nasara, wa imma shahada, ko mu mutu mu yi shahada. Yace kar ku manta cewar wayannan makiyan da za mu je mu yaƙa, ma nuqatiluhum bi adadin wala quwwa, ba za mu je mu ci nasara a kansu ba ne saboda yawan mu, adadin mu, ko saboda ƙarfin mu. Ah, mun san ba mu da yawa, kuma mun san ba mu da ƙarfi, amma innama nuqatiluhum li ajli hadha ad-din alladhi akramana Allah bih. Za mu je mu yaƙe su ne kuma da izinin Allah mu ci nasara a kansu saboda wannan addinin da Allah ya karrama mu da shi, shine addinin musulunci. Shi ya ƙarfafa gwiwar musulmai, shi aka ci gaba. Amma ku duba a ƙarshe aka je aka yi gumurzo, aka yi wannan yaƙin. Shugabannin guda uku duka sun mutu. Zaid ibn Haritha ya samu shahada. Ja'far ibn Abi Talib an yanke masa hannaye guda biyu, ya rungume tuta da dungunsa, barume ya yanka sa ya raba sa biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya musanya masa wa'annan hannayen guda biyu da aka yanke masa, shi Allah ya musanya masa su da fuka-fukai guda biyu a gidan aljanna. Shi yasa ake kiran shi Ja'faru Tayyar. Haka Abdullahi ibn Rawaha shi ma a ƙarshe ya samu shahada. Shi a ƙarshe Allah ya ba musulmi nasara a hannun Khalid ibn Walid. To lokacin da malamai suka ƙare da aka zo ana ihsa'iyat, daga cikin musulmai 2,000 nan, a wata riwaya aka ce mutum 12 kacal ne suka yi shahada. Mutum 12 kawai cikin mutum 2,000 waɗanda suka yi yaƙi da mutum 200,000. Amma a ɓangaren kafirai fa Allah kaɗai ya san waɗanda aka rasa. Don haka wa man nasru illa min indillah. Shi Allah ya tunatar da muminai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar ku tuna wannan ni'imar. Ku kun san da cewar wannan yaƙin da za a bar ku da ƙarfinku, da za a bar ku da dubarar ku yafi ƙarfinku. Kuka nemi taimakon Allah, Allah ya taimake ku, ya ƙarfafa ku da mala'iku 1000 don su sauko su kama muku wannan yaƙin. To Allah bai yi wannan ba face don hakan ya zama albishir a gare ku, kuma don hakan ya zama dalilin samun natsuwa da kuma kwanciyar hankali ga zukatanku. Amma waman nasru illa min indillah, nasara ba daga wajen kowa take ba face daga wajen Allah subhanahu wataala. Don haka ƙarshe shi Allah ce inna Allah azizun, lalle Allah mabuwayi ne, la yughalibuhu mughalibun, ba wani mai neman rinjaye da ke iya ɗaukan mataki ya yi rinjaye kan Allah, ba wanda ya isa, ba wanda ya isa. Allah shine marinjayi sama da kowa, wanda shine yake ɗaukaka wanda yake so kuma ya ƙasƙantar da wanda yake so kuma a lokacin da yake so. Hakimun, kuma Allah gwani ne wanda yake ajiye kowane abu a inda ya dace da shi. Shi Allah ya ce
إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
To yana daga nasaran Allah da taimakon Allah da ya yi muku kuma da kuma karɓan addu'anku da ya yi bayan mala'iku 1000 da ya saukar muku don su kama muku su taimaka muku a yayin wannan yaƙin na Badar. To kuma shi Allah ya saukan muku da nu'as, shine angaji, bacci. Idan kana cikin damuwa, ka duba a wajen turawa, in damuwa ta damu mutum, Shiga ɗaki yake kulle kansa shi sha magani don ya yi bacci. Saboda sun yadda cewar in kai bacci ƙwaƙwalwarka za ta huta, kuma kana falkawa shi ka manta duk abin da yake cikin, abin da kake ciki na damuwa. Wa'yansu kuma shi su sha kayan maye, ko damuwa in ta musu yawa suka rasa yadda za su yi, shi su je su sha kayan maye, wanda wannan mayen zai juya kwakwalwarsu har ya sa su bacci, su ini suna bacci. To in suka tashi shi su manta duk abin da yake cikin kansu na damuwa. To Allah subhanahu wa ta'ala da yake yana son ya taimaki musulmai, ya taimaki muminai a yayin wannan yaƙin, bayan albashir na farko na saukan musu da mala'ika 1000 don su kama musu wannan yaƙin, to kuma Allah Maɗaukakin sarki shi ya saukar musu da angaje. Wannan angajen shi ya zo ya lulluɓe sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine idh yughashikumun nu'asa, ma'ana lokacin da Allah ya sa angaje yana lulluɓe ku, ay fa yuzhibu ma fi qulubikum, da wannan angajen shi Allah ya tafiyar da duk damuwa da tsoron da ke cikin zukatanku. Kuma amanatan, wannan angajen ya saman muku da aminci, ya saman muku da kwanciyar hankali, ya tafiyar da tsoro. Waliyarbita ala qulubikum, kuma saboda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaure zukatanku daga tsoro, wa yuthabbit bihi al-aqdam, ya kuma tabbatar da digadiganku wato akan wannan yaƙin, kar ku ji tsoro, kar ku gudu, kar ku juya baya. Idh yuhi rabbuka, sha Allah ya ce ka tuna lokacin da Ubangijinka yayi wahayi zuwa gare ka. Ma'ana yana daga cikin wannan taimakon kuma Allah Maɗaukakin sarki shi yayi wahayi zuwa ga mala'iku cewar anni ma'akum, ni Allah ina tare da ku, bil auni wan nasri wat ta'kid, ina tare da ku da taimako da nasara da kuma ƙarfafa ku a wajen wannan yaƙin da na tura ku ku kama mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi da sahabbansa. Don haka fasabbitu allazina amanu, ku tabbatar da waɗanda suka yi imani, ma'ana ku tabbatar da dugadugansu, ku cire tsoro daga cikin zukatansu. Ay alqu fi qulubihim wa alhimuhum aljara'a, ku sanya musu jara'a. Jara'a shine mai zarinta. Ku sa zarinta a cikin zukatansu, she ku zare tsoro, ku zare ragganci da firgita a cikin zukatansu. Duk wani tsoro da suke ji a da na makiya da ganin cewar ai ba za su iya yin yaƙin ba, to ku cire wannan a cikin zukatansu. Wannan shine wahayin da Allah subhanahu wata'ala ya zuwa ga mala'iku. Taimako na nawa kenan? Taimako na uku. Taimako na farko shine saukar da mala'ika 1000. Taimako na biyu shine angajen da Allah ya aiko ya lulluɓe sahabbai, ya lulluɓe musulmai don ya mantar da su damuwa. Taimako na uku shi Allah ya yi wahayi ga mala'iku cewar su tabbatar da masu imani, su cire tsoro daga cikin zukatansu, kuma su yi musu ilhaman zarinta da kuma cewar su za su ci nasara akan makiyansu da izinin Allah. Allah ya ce sa'ulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba. Idan ku mala'iku kuka yi wannan aikin, to ni kuma Allah aikin da zan yi shine zan jefa tsoro da firgita a cikin zukatan kafirai. Abinda Allah ya ce a cire daga cikin zuciyar muminai, shi ya ce to shi zai sa a cikin zuciyar kafirai. Duk da yawansu, duk da makaman da suke da shi, amma shi Allah ya ce zai jefa tsoro da firgita a cikin zukatansu. Ai allazi huwa a'zamu jundin lakum alaihim. Wannan tsoron da Allah zai sa a cikin zukatan kafirai, wannan shine mafi girman rundunar da Allah zai taimake ku da ita don ku ci nasara. A kullum idan kana faɗa da mutum ko mutum yana faɗa da kai, matuƙar bai rena ka ba ko kuma yana ganin ƙarancinka a gaban shi, to duk tanadin da kai don faɗa da shi wani lokaci ba za ka ci nasara ba. Amma in Allah ya taimake ka, shi ya ɗaukaka ka a kan shi, ya kai inda yana maka kallon tsoro, yana maka kallon abin da ma ba za ka iya yi ba, amma yana ganin watakila za ka iya yin fiye da haka.
To shi sai kaga yayi ƙasa a gwiwa, sai kaga ya kariya. To wannan kariyan da zai yi da shi ne kai kuma Allah zai baka nasara. To wannan yana daga cikin abin da Allah ya taimaki musulmai da shi a lokacin yaƙin Badar. Duk da yawansu, duk da ƙarfinsu, duk da yawan makamansu, shi Allah ya sa zarinta da rashin tsoro a cikin zukatan musulmai, su kuma kafirai shi Allah ya jefa musu tsoro a cikin zukatansu. To wannan tsoron wata runduna ce ta Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko a wannan yaƙin saboda ya kama ma musulmai. Fa inna Allah iza thabbata almu'minin, idan Allah ya tabbatar da mu'minai, wa alqa ru'ba fi qulubil kafirin, ya jefa tsoro da firgita a cikin zukatan kafirai, to lam yaqdiril kafiruna ala sabati lahum, sam kafirai ba za su iya tabbata da jurewa a wajen yin wannan yaƙi tare da musulmai ba, ba za su iya ba, saboda tsoron da ke cikin zukatansu za su yi ta ganin cewar in sun tsaya ko sun yi wani abu, yaƙin dai nasara za a ci a kansu, karkashe su za a yi. To wannan kariyar gwiwan da za su yi da kariyar zukatan da za su yi, to da wannan ne ku kuma musulmai Allah subhanahu wa ta'ala zai ba ku nasara. Don haka shi Allah ya ce to fadribu fawqal a'naqi. Ashe tunda mun riga mun sa tsoro a cikin zukatan kafirai, sun riga sun firgita, sun riga sun ɗauki cewar wannan yaƙin ya kariya, an ci nasara kansu, to ku kuma hayya gare ku. Fadribu fawqal a'naqi, ku yi bugu akan wuya. Al'anaq su ne wuya, ma'ana ku yi sara akan wuya. Wadribu minhum kulla banan, haka ku dake su ta kowace mararraba daga cikin gaban jikinsu. Ma'ana Allah ya ba musulmai ne salo ta hanyar da za su karkashe kafirai a wajen wannan yaƙin wato na Badar. Fadribu minhum kulla banan. Shallace zalika.
ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن
Haka.
يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب.
Zalika, Allah ya ce wannan sakamakon da ya yi wa kafirai na ba musulmi dalilai cin nasara a kansu a wajen yaƙin Badar, da su kuma ɗauke hannun da Allah ya yi a kansu, da tsoron da Allah ya jefa a kansu, da mala'ikun da ya saukar don su kama ma musulmai yaƙinsu. Allah ce zalika li'annahum shaqqullaha wa rasula. Wannan duka ya same su ne saboda sun saba ma Allah kuma sun saba ma manzon shi. Kun gani ashe saba ma Allah da saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dalili ne da ke iya sa mai kiyayya da kai ya samu nasara a kanka. Allah bai ba musulmai nasara, bai taimaki musulmai akan kafirai ba, shi saboda kafirai sun saba mishi, shi saboda kafirai sun saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga wannan shine sirrin da zaka ga kullum masu hasada da kai suna cin nasara kanka, masu ƙetarka suna nasara kanka, masu gaba da kai suna cin nasara kanka, masu kulla maka makirci suna cin nasara kanka. She ka je kai ta kuka kana cewa Allah baya son ka, ka je kana barin imanin ka, baka a wajen wancan mugun malamin, baka a wajen wancan bokan, ka rasa imanin ka kuma ka rasa dan sauran abin da ya maka saura a hannu. Alhali ko maganin yana nan a ƙarƙashin kafanka amma baka san da shi ba. Shine me? Ka koma ka riƙe umarnin Allah, ka riƙe umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In dai ka riƙe Allah, ka riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to hadisin Abdullahi ibn Abbas shi zai tabbata a kanka. Duk duniya da za su taru su cutar da kai, ba za su iya cutar da kai ba shaida abin da dama Allah ya riga ya kaddarta maka shi. A lokacin yaƙin Badar, wannan haziman da ta samu kafirai, Allah ce ba don komai wannan ya same su ba, shi saboda li'annahum shaqqullaha wa rasula, shi saboda sun saba ma Allah kuma sun saba ma manzon shi. A ce maka annabi ya ce ai kaza, shi ka ce kai ba za ka iya yi ba. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya, ku ga munin saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi shi ya gamu da wani mutum yana ci da hannun hagu. Ku duba, ba sallah ce yake yi sabanin karantarwan annabi ba, Ba azumi ne yake sabanin karantarwar annabi ba, a abinci yake ci da hannun hagu bayan annabi ya ce a ci da hannun dama. Shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya fula da la ta'kul bi shimalik, ka bar ci da hannunka na hagu. Shi ya daga kai ya kalli annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya ce ma annabi, la astati, ba na iyawa. Annabi ce baka iyawa ko? Ya ce eh. Shi ce to lastata'ta, kar kuwa Allah ya sa ka iya. Wannan furucin da annabi yayi akan shi sallallahu alaihi wasallam cewar kar Allah ya sa ka iya, kai tsaye wannan hannun shi ya shanye. She bai bar duniya bai sake daga wannan hannun ba dan yayi amfani da shi. Kai tsaye addu'ar annabi sallallahu alaihi wasallam ta hau kansa, hannunsa ya shafi. To balle wanda ya hada umarnin Allah da na manzon Allah gaba ɗaya duka ya bijire musu. Zalika bi annahum shaqqu Allah wa rasula, saboda sun saba ma umarnin Allah kuma sun saba ma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa man yushaqiqillaha, duk wanda ya saba ma Allah wa rasulahu, ya saba ma umarnin manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to fa inna Allah shadidul iqab, ku sani lalle Allah mai tsananin ukuba ne. Ce zalikum, wannan abin da ya same ku ya ku kafirai, fadhuquhu, ku ɗanɗana shi da kyau. Wannan kaɗan ne daga cikin sakayyar duniya na Allah ya ba musulmai sa'a a kanku, su kashe na kashewa, su ɗaure na ɗaurewa, su kori na kora. Wannan a duniya kenan. A lahira kuma wa anna lil kafirina azaban nar, kafirai suna da azabar wuta wadda take can tana jiransu. Kun ga shi Allah ya musu albashir da me? Da bushara guda biyu, cewar wannan azaba ta duniya ce kaɗan ce daga cikin abin da zai same ku a duniya, shine mu ba bayin mu muminai sa'a a kanku su ci nasara su karya ku. Sakayya na biyu, bayan kun mutu kuma ga wutan jahannama can a lahira tana jiran ku. To a cikin wannan kissa da kuma waɗannan ayoyi da muka karanta, wato akwai abubuwan da suke nuni akan gaskiyan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi da manzanci, cewar duk abin da annabi ya zo da shi gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Na daga cikin abin da ke nuna mana haka shine annallaha wa'adahum wa'adan fa anjazahum. Allah ya yi ma musulmai alƙawari cewar zai taimake su a wajen wannan yaƙi. To a ƙarshe ya cika alƙawarin ko bai cika ba? Ya cika. Da ashe abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam ba gaskiya ba ne, da wannan labarin ya zama ƙarya. Amma kamun haka ya faru, annabi ya sanar da su cewar Ubangiji na ya mun alƙawarin zai taimake ni, kuma aka zo aka yi yaƙin, kuma Allah ya kawo taimako. Kaga annabi ya yi gaskiya kenan, na farko kenan. Abu na biyu, abin da Allah yake faɗa da ya ce qad kana lakum ayatun fi fi'atayn iltaqata fi'atun tuqatilu fi sabilillahi wa ukhra kafiratun, shi ya ce yarawnahum mithlaihim ra'yal ayn. Allah ya ce ai abin mamaki, bayan Badar ya wuce ne shi Allah ya zo yana ba su labarin abin da ya faru. Shi ya ce ai kun yi mamakin abin da ya faru lokacin da jama'a guda biyu suka haɗu, ma'ana ita ce jama'ar kafirai mushrikai waɗanda suka zo don su kare wannan arayin nasu ko da ma ta hanyar yaƙi ne, sannan da jama'ar musulmai wanda ba su da yawa kuma ga rauni waɗanda su kuma suka fito don su tare wannan arayin. Shi aka zo aka yi a gamu kuma abin ya zama yaƙi. Waɗannan jama'an guda biyu, Allah ce fi'atun tuqatilu fi sabilillah, akwai jama'a wadda ita ta fito ne ta yi wannan yaƙin kawai dama don ɗaukaka addinin Allah, wa ukhra, ta biyun ita kuma kafiratun, kafira ce. Amma taimakon Allah da ya yi wa waɗancan muminan da aka zo a wajen yaƙi, ya raunahum mithlaihim, she kafirai suna ganin musulmai, kafirai suna ganin musulmai mithlaihim kamar sun ninka su biyu. Amma fa ra'ayil ayn, gani ne na ido, saboda alƙawarin da Allah ya yi da ya yi wa mala'iku wahayi cewar fasabbitul lazina amanu sa'ulqi fi qulubil lazina kafaru ru'ba.
Ya ce wa mala'iku ku tabbatar da digadigan masu imani, saboda zan jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. To da Allah ya jefa tsoro a cikin zukatansu, duk in kafiri ya ɗaga kai ya kalli musulmi, shi ga ya zama biyu. Don haka adadin da suke gani na musulmi, in adadin da bai wuce adadin mutum 300 da wani abu ba, yanzu shi suna ganin su kamar mutum 600 ko mutum 1000. Sannan ga mala'ikun da kuma Allah ya saukar. Don haka shi kafirai suka riƙa ganin musulmai kamar sun ninka biyu a wajen adadi da kuma yawa. Allah ce ra'ayal ayn, amma gani fa na ido. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha. Allah shine yake taimaka ma wanda yake so bi nasrihi, da taimakonsa, har zuwa ƙarshen aya. Sannan yana daga cikin abubuwan da suka faru a cikin wannan yaƙin na Badar, waɗanda suke tabbatar mana da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma cewar abin da muka yi imani muka bi annabi akai gaskiya ne kuma akan daidai muke, babu shakku ba kwankwanto akan haka, shine ijabatu da'watullahi lil mu'minin, karɓa addu'an muminai da Allah ya yi lokacin da suka nemi agajin shi, lokacin da suka nemi taimakon shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, lokacin da kuka nemi agajin Ubangijinku, Ubangijinku kuma shi ya karɓa muku. Wannan ita ma alama ce da ke tabbatar da me gaskiyan abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da shi. Sannan wa fiha al-i'tina'ul azim bi hali ibadihi al-mu'minin. Wannan labarin da wannan kissar na yaƙin Badar yana nuna mana irin tsananin yadda Allah yake kula da al'amarin muminai. Idan kai mumini ne, ko in ke mumina ce, ka yadda da Allah ko kin yadda da Allah, to tsananin irin yadda Allah baya wasa da abin da ya shafe ka. Allah baya wasa da abin da ya shafe ki saboda imaninka, saboda imaninki. Yanda Allah zai yi buris yayi banza da al'amarin kowa, kai mumini ko ke mumina, Allah subhanahu wata'ala haka yake riƙe abin da ya shafe ka, kuma ya bashi kulawa ta musamman saboda kar kai ƙasa a gwiwa. Wannan kuma duka sakamakon imanin da kai da Allah ne, imani na haƙiƙa. Kuma duk abin da ka sa a gaba, to shi Allah ya saman maka da asbab, dalilan da za ka bi don ka ci nasara a cikin wannan abin. Sannan yana daga ciki anna min lutfillahi bi ibadihi an yusahhila alaihi ta'atahu. Yana daga cikin alamu na in Allah ya kula da al'amarin mumini, yana daga cikin kulawan Allah da tausayin Allah bi abdihi game da bawansa mumini, duk abin da ka shiga, to an yusahhila alaika ta'atuhu, shi Allah ya sauƙaƙe maka yadda za ka yi masa da'a. Ba Allah ya ba misali akan sallah ba? Munafiqai mai Allah ya ce akan su akan sallah? Muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Ko haka Allah ya sifanta mana su. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati shayte qamu kusala. Munafiqai suna neman su yaudari Allah, Allah kuma yana mayan masu da yaudararsa a kansu. Shi ce a duk lokacin da suka tashi sallah, qamu kusala, za su tashi suna masu kasala. In yana kasuwa, nashid, yana jin ƙarfi a jikinsa. In yana cikin hayaniyar duniya, lafiyarsa ƙalau, amma daga ya shigo masallaci, to a lokacin yake jin bacci, a lokacin ƙaiƙayin jiki zai dame shi, duk tashin hankali da damuwa, to a wannan lokacin ne zai shiga. Saboda me? Allah ya rufe masa ƙofofin alkhairi. Komai ƙarancin aikin alkhairi nauyi yake yi a kansa, wahala yake bashi. Kamun ya ƙare raka'a ɗaya na sallah yana huci kamar ransa zai fita. Amma mumini fa, sai kaga Allah ya sauƙaƙe masa ayyukan alkhairi cikin sauƙi, sai kaga yana ta ayyukan alkhairi kuma ba tare da yana jin takura ba, ba tare da yana jin damuwa ba, ba tare da yana jin wani nauyi a kansa ba. Kuma in yayi ya ƙare, Bai jin wani soulagement kamar wai an sauke masa dutse aka. Munafiki in yayi aikin alkhairi, in ya ƙare aikin alkhairin, to yana jin kamar an ɗauke masa dutse ne aka. Mumini kuma a'a, nishaɗi yake yi, daɗi yake ji a lokacin da yake cikin aikin alkhairi. Bambamci kenan. To Allah in ya kula da al'amarin bawa, shi ya sauƙaƙe masa hanyoyin yi masa ɗa'a, kuma ya sauƙaƙe dalilan yi masa wannan aikin ɗa'a tun daga cikin zuciyarsa har zuwa akan gaban jikinsa. Ma'ana ya sauƙaƙe masa kyautata niyya, sannan kuma ya sauƙaƙe ma gabansa a aikace su aikata wannan aikin na ɗa'a da biyayya ga umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ita ce wato ƙarshen aya ta 25 ne ko? Ta sha nawa ne? Ta 14. Kuma anan za mu yi makwani insha Allah saboda lokaci. In Allah ya kai mana rai gobe, sai mu tashi farkon aya ta 15 kenan a cikin wannan labari mai ban mamaki kuma wanda yake ɗauke da darussa masu ɗimbin yawa. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya sa mu ribaci alkhairan da ke cikin wannan watan mai albarka. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakuran da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.